Duk wanda ya fahimci siyasan 2027 ya san cewa shugaban ƙasa zai dumping ɗin Wike, wato zai kori Wike nan ba da jimawa ba, ko kafin election ko bayan election ko yaya ne dai, alamu ya nuna cewa zai kori Wike. Idan kuka iya tunawa, abun da Sule Lamido ya faɗi wata ɗaya da ya wuce, an tambaye shi a Arise TV, ya ce bai cika so yana magana akan Wike ba. To amma maganan gaskiya, shugaban ƙasa mutane da yawa ba su san shi a South South ba, amma yana so ya zama popular a South South. To zai amfani da mutanen South South saboda ya getting ɗin momentum, wato ya samu sanuwa a san shi a yankin South South, kuma ya fara. Kun ga ya samu karɓuwa. Yanzu haka APC ne suke riƙe da Edo State, APC ne suke riƙe da me Akwa Ibom. Through Wike ya samu Akwa Ibom ta hannun Akpabio. Yanzu haka Delta State ya samu, yana hannun APC. Despite that, ba wai samun state shine zai sa ka yi nasara ba. Ai in kuka iya tunawa, Atiku Abubakar ya ɗauki Okowa wanda ya fito yana current governor a Delta State, amma bai iya winning ɗin state ɗin ba. Wa ya ci zaɓe? Peter Obi. So duk wannan state da Tinubu yake samu ba zai sa ya winning zaɓe ba. ADC za ta yi winning zaɓe. Atiku zai yi nasara da yardan Allah. Amma abin da nake so in gaya muku cewa shine, yanzu haka kusan state huɗu zuwa biyar yana hannun APC a South South. Lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya samu structure na South South gaba ɗaya, to lokacin zai ga cewa Wike bai da wani amfani, because an ɗauko shi saboda wani manufa ne. To manufan ya ƙare, yanzu ba a buƙatar shi. Me ya faru jiya zai nuna muku cewa lalle maganar Sule Lamido alamu ya nuna cewa za a kori Wike. Jiya shugaban ƙasa ya gayyaci Fubara, amma yawanci duk shugaban ƙasa ya gayyaci Fubara za ga sun zo da Wike tare. Amma jiya ya zo alone ne, shi ɗaya. Ba a san me suka tattauna ba, amma abin da Fubara ya ce, sun haɗa kai ne saboda ci gaban Rivers State da Najeriya gaba ɗaya. To amma abin da nake so, kun san cewa Fubara ya agreement da Wike cewa duk agreement ɗin shi Wike ya kawo all the chairman na local government, an yi zaɓe, Wike ne ya kawo. 'Yan majalisun jiha dama already na Wike ne, structure na Wike ne. Gashi kuma yanzu Wike ya ce Fubara ya sani cewa ba zai zo second term ba. Fubara ya yarda. Yanzu kuma kaga Fubara ya ga shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya san cewa Wike bai da capacity saboda mutane ba sa son shi a Rivers State. Abinda Wike ya yi Fubara da mutanen Rivers ya zama sun tsane shi, ba sa son shi. Shi kuma Fubara ya generating ɗin sympathy da kuma soyayya daga mutanen Rivers State. Yanzu suna son shi, suna ƙaunarsa. You understand? So kusan 65% na supporters na Rivers State suna son Fubara. Sauran percentage ɗin ne suke son Amaechi da Wike. In fact, Wike ma bai isa ya yawo a Rivers State ba ba tare da Fubara ba, saboda za a wurge shi. So yanzu alamu ya nuna cewa Wike yanzu bai da wani tasiri a siyasan South South. Lokacin da shugaban ƙasa ya tabbatar cewa yanzu structure yana hannun shi, to lokacin da zai nuna asalin halin shi kenan na use and dump. Abin da ya wa Ganduje, abin da ya wa El Rufai, abin da ya wa Marafa na Zamfara. Sai dai wanda bai fahimci siyasa ba, bai san waye siyasan Tinubu ba. Siyasan Tinubu shine use and dump. Once ko kuɗi ya baka, ko kai malami ne, ko kai ɗan siyasa ne, in dai kai yadda ya baka kuɗi kuma ka karɓa, kai mishi aiki, ran da baka da amfani zai dump ɗinka, ya watsar da kai, ya ɗau wani. Haka yake yi. Duk wanda ya fahimci siyasa. So na yarda da siyasa, na yarda da abin da Sule Lamido ya faɗi. Sule Lamido ya prediction, ya ce prediction ne, ba zai iya zama gaskiya ba, ba zai iya zama prediction ne, zai iya zama gaskiya, zai iya zama ba gaskiya ba. Saboda ka yi harsashe, saboda kai baka san me zai faru ba, don baka san gaibu ba, amma ka yi harsashe ne. You understand? Ya yi harsashen cewa Ganduje ba zai wuce August ba za a kore shi, kuma an kore shi. Sule Lamido ya faɗi wannan. So Sule Lamido ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne, ya fahimci siyasa. Bari in gaya muku wani abu. Duk wani alamu ya nuna cewa duk yanda, bari in gaya muku, siyasar Najeriya ya bambanta da ya wuce duk tunaninka. Ka bar tunanin cewa Tinubu yana da Rivers, Tinubu yana da Delta, yana da Akwa Ibom, ya riƙe South South, ba zai sa ya yi nasara ba. Da Okowa yana kan governor muka faɗi zaɓe a Delta State. Peter Obi ya ci. Imagine yanzu ka ga Peter Obi, Atiku, Peter Obi, ya kake gani? South South gaba ɗaya.
Peter Obi zai kawo ta. Ina gaya muku, duk ka bari ba tasirin da APC za ta yi. Ina gaya muku, ba sa son wannan jam'iyyar mutanen South South da mutanen South East. In ka ji ana maganar APC, ana maganar yankin South West ne, yankin Yarabawa da wani yankuna a arewacin Najeriya. Amma in an zo zaɓen shugaban ƙasa, za ku sha mamaki. Atiku Abubakar, ina gaya muku, duk wanda ya fahimci siyasa, wannan karon lokacin shi ne. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.